Rabbil alamin, ubangijin halittu. Lafazin rabbu yana nuna al'amura guda uku: al-khalqu wal mulku wat tadbir. Wato shine mahalicci, kuma shine mai mulki, kuma shi ke gudanar da al'amuran bayan ɗin ba tare da taimakon wani ba. Da haka sai ya zama rabbul alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya. Ba wanda ya tarayya da Allah wajen halittar bayansa, shi kaɗai ya halicce su. Sannan Allah ne mamallakin bayi din, ba mai mallakar wani abu cikin sama ko ƙasa sai Allah madaukakin sarki. Qul lil ladzina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Sannan kuma shine wanda yake yudabbir al'amra, ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo sanyi, ya kawo zafi, ya canja yanayi, duk wannan tadbir ke shi kadai ke. Da haka sai zanto rabbul alamin. Banda Allah ba wanda yake wa duniya wannan gata din, halittarta, mallakarta da kuma gudanar da al'amuranta bisa ga tsari ba tare da an samu cikas tsakanin abin da yake faruwa da sama ko abin da yake faruwa a ƙasa ba, ko abin da yake faruwa cikin dare ko abin da yake faruwa cikin rana ba, wanda ke nuna girman ikon Allah.